To kun ga wannan kataɓaran hili da aka ɗauka, wanda har ana na ana lissahi a sai inda za a maido waɗannan bas-bas saboda jama'ar da za su shirin taruwa don wannan kokowa da za a yi ba a taɓa haɗa irinta ba. Dalilin haka, tun da Allah ya same yi in sun masu yi in sun ka shiga, dole na abu shi daraja. To Ubangiji Allah shi sa a wace lahiya. Dukkan ɗan Nijar waɗanda an masoya tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isuhu, kuma gami da ƙari gashi Alhaji Mika Goje shi na za a jagoranci abu kenan. Abin ya zan kashin kanwa kwana ga mai ijiya ɗaya. Eh, sha Allah. To Cali, sai ka ɗau bakinka ka yi abin da za ka yi.
Allah ya riga ya kawo mu ƙasar Cote d'Ivoire. Ga munan tare da mutanen Ma'adarawa. Kuna da hankurin yunwa, amma ba ku da hankurin mugunyan magana. Ka san ba adare in yace yana son mutum yana so na, in yace bai da shi ko kare sai ya hishe daraja.
Gaskiya.
Ga munan duka tare da adara namu, president ga hinan sabo da Allah ya sa bana Allah ya gama mu da shi na daraja. Sannan ga Alhaji Ila na hayya lamba 10. Alherin duk da za a yi nan ne saboda darajar wa? Saboda darajar ɗan Halima, jikan Isa, baban Yasin, baban Nuruddini, angon Malika da Aishatu, jayayya mai kashe ƙwarya da kwaram da kwaram ne ya bata komi da shi. Abinda duk ya gagare shi sai dai a bar mu Allah iko. Saboda haka nan na yi shekara 15 marbina da Abuja, sai ga karon ga Allah ya kawo ni da aka ce za a yi kuf. Saboda wa? Saboda darajar president, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Iso ne ce to ko ƙasa ne sai mun taho mu cale cale. Mu bi muka taho da ni da yaro na ina can na baro ce saboda harkar ta kasita.
Ɗan horon mace ko ijiya guda gara ta baka.
Lemu ba a sha sai an matsa sai ba mai kyan kallo in garma Hausan mata.
Muhammadu Isuhu tare da Alhaji Mika Goje, wanda Allah ya sa lokacin da an ka naɗa shi ran an ga jama'a yadda ka san tara arfa. To haka ne aka ce jama'a ba za a koma ganin irin su ba in ba maka ka zo ba. To Ubangiji Allah shi ƙara mishi ɗaukaka.
Amin.
Kuma wannan kokowa da za a yi ta samu karɓuwa saboda dai mai tsara ta Alhaji Ila, wanda kuma zai jagorancin ta shine Okon Sanye, Alhaji Mika Goje, wanda kowa sani ga ambu Alhaji Ambunan na Bagai, waɗanda suka tako mishi a cikin wannan haɗuwa da an kai. Yanzu gashi ya zo higawa da an kai, saboda da a bashi labari gare ya gani da idanun shi. To Allah ya sa ya zo, kuma Allah ya sa a ƙare lafiya. Assalamu alaikum.
Amin.